Turƙashi batu ake na ritaya a siyasa tsakanin Abdullahi Umar Ganduje da kuma wato a shi kansa da Rabi'u Musa Kwankwaso. In dai ba ku manta ba, a turka-turkar siyasar jihar Kano su ne jagorori, da kuma yanzu haka za a iya cewa siyasar ta ba da mamaki a wannan shekara ta 2023. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha tamu mai albarka. Yau labaran na yau za su nuna wato ko kuma sharhi ne dangane da jihar Kano kan badakala da kuma rikita-rikitar siyasar da ke ci gaba da ɗaukar hankulan duniya. A dai wannan sati Kotun Kolin Najeriya ta tabbatar da nasarar Injiniya Abba Kabiru Yusuf, zababben gwamnan jihar Kano da kuma ake ta cece kuce a kansa. Yanzu haka dai Abba Kabiru Yusuf shine halastaccen gwamnan jihar Kano bayan da kotu ta tabbatar da shi a karo na ƙarshe, bayan da jam'iyyar APC kuma ta dinga ƙalubalantar nasarar tasa. Tun farko dai Abba Kabiru Yusuf ɗin shine zababben gwamnan jihar Kano da ma hukumar zaɓe ta amince da shi, sai dai kuma sakamakon zazzafar adawa da ke tsakanin siyasa aka fara kalubalantar sa a gaban kotu. A ɓangaren jam'iyyar da APC ana ganin gabar da ke tsakanin wato Gandujen da kuma Kwankwaso ce ta haddasa wannan fitina. A yanzu haka dai za a iya cewa ta tabbata Kwankwason ya yi ma Gandujen ritaya a siyasa, duk da yake dai Gandujen na riƙe da mukamin jam'iyyar ta APC da ake ganin amma fa riƙon ƙwarya ne. Wasu na ganin cewa waccan kujera ta Abdullahi Umar Gandujen ma na iya kuɓuce masa sakamakon rashin samun jihar Kano. Yanzu haka dai al'umma da dama ne ke ci gaba da bayyana ra'ayinsu kan makomar siyasar Gandujen a jihar Kano bayan da ya yi rashin nasara ta hanyar ɗan takararsa da Nasiru Yusuf Gawuna. Yanzu haka dai al'ummomi da dama na hasashen cewa yadda za ta kaya tsakanin Gandujen da Kwankwaso a shekara mai zuwa ta 2027. Dai ba ku manta ba, jihar Kano na da matuƙar muhimmanci wadda sai da ta ba da ƙuri'a sama da miliyan 1 da wani abu. Wannan dalilin ya sa jam'iyyar APC ke hankoron samun wannan jiha a ƙarƙashin ta. Daidai kuma abin na da kamar wuya matuƙar dai ba jam'iyyar ta NNPP ce suka canza sheka zuwa APC ba. Wasu kuma na kallon cewa ba lalle ne jam'iyyar NNPP ta taɓa dawowa APC ba, ballantana ma har su Asiwajin su fara sa rai da hakan. Wannan dai shine al'amarin da ya fi jan hankulan mutane a wannan sati.